Bai ba da umarnin a sake ta ba. Abin da duk ya faru aiki ne na hukuma, aiki ne na shari'a.
Murja Kunya 'yar TikTok ta tallata wannan gwamnati kuma ta yi goyi bayan ita wannan gwamnati, kamar wane tabbaci za ka ba da cewa gwamnati ba za ta shiga ta fita ta yi katsalanda a cikin wannan abu ba da ake zargin ma ya kamata a ce shugaban hukumar Hisba ya bar muku gwamnati saboda kamar za ku yi masa katsalanda?
Haba Malam Zaharadin, ai sabo da kaza baya hana yanka ta. Dan wani ya taimaki gwamnati ko kuma ya taimaki siyasa wajen shigowar gwamna akan abin da ya shafi gwamnati, wannan ba hurumi ba ne da zai sa a ɗaga masa kafa ko ya karya doka a ƙyale shi, ko ya taka doka a ƙyale shi. Gwamnan Kano da nake magana da yawunsa, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, baya shiga hurumin kotu a Kano.
To a yanzu haka muna tare da Sanusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano. Haji Sanusi, kamar menene martanin gwamnatin jihar Kano a wannan abin da ake cewa badakala ta fito da Murja Kunya daga gidan gyaran hali?
To na farko ni wannan abin yana bani mamaki, yana bani takaici da za a ce jihar Kano mai mutum miliyan 20 da wani abu. Idan an kama wani ko wata, mutane a zuwa ana ta cece kuce akan kaza. Aiki ne na Hizba suka kama wannan baiwar Allah. Aiki ne nasu suka kai ta kotu. Kotu ita take da hurumin ta tsare ta ko ta sake ta. A tsari irin na mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, baya shiga hurumin da ba nasa ba, musamman hurumin da ya shafi harkar majalisa da kuma hurumin da ya shafi harkar ɓangaren shari'a, domin dukkaninsu bangarori ne na gwamnati masu cin ƙashin kansu.
Zancen nan da nake maka, mai girma gwamna baya Najeriya, ya tafi hutu, ya tafi ibadar umara, saboda haka ba kasafai yake shiga abubuwan da suka shafi a harkokin gwamnati batun da ya riga ya tafi, kuma an yi wa al'ummar jihar Kano bayanin cewa mai girma gwamna zai tafi umara kuma yana can. Saboda haka mutane su daina yaɗa jita-jita ko kuma zargi mara tushe akan duk wani abin da ya shafi harkar gudanarwar gwamnati. Ita gwamnati bangarori ne guda uku. Bangaren zartarwa shine wanda mai girma gwamna yake jagoranta. Duk abin da ya shafi shari'a yana ɓangare ne na shari'a. Kuma mai girma gwamna baya shiga cikin abin da ba shi da hurumi a kansa. Baya shiga abin da ya shafi harkar shari'a, haka baya shiga abin da ya shafi harkar majalisa, domin aikinsu daban, tsarinsu daban, kuma suna cin gashin kansu ne a matsayinsu na wani ɓangare na gwamnati.
Abin da ya ɗaure wa mutane kai shine kamar yadda aka ga cewa shi alkali an ce ya ce ba shi ya saki ita Murja ba, sannan ana zargin ɓangaren gwamnati ne a cikin gwamnatin ku wani ya shiga ya fita.
To in an ce ɓangaren gwamnati, waye gwamnati? Waye ya tura? A faɗin menene ya faru? Yadda kake jin wannan labari a matsayin labarin kanzon kurege, haka mu ma muke jin sa a matsayin labarin kanzon kurege. Amma abin da nake so in tabbatar da mutane shine mai girma gwamna baya shiga abin da bai shafi hurumin aikinsa na gwamna ba. Duk abin da yake shafi shari'a, hurumin shari'a ne, mai girma gwamna baya shiga. Abin da ya shafi majalisa, hurumin majalisa ne, mai girma gwamna baya shiga. Saboda haka duk wani ya maɗiɗi ko wani surutu ko wani zargi, kawai zargi ne mutane su ko kuma hasashe ne ko kuma jita-jita ce mutane suke yadawa. Ba shi da masaniyar an kama Murja. Idan za a kama Murja ba sai gwamna ya sani ba. Mutum miliyan 20 da wani abu kake magana da Kano. Mutum nawa yau aka kama, mutum nawa ji aka kama, mutum nawa 'yan sanda suka kama, mutum nawa DSS suka kama masu laifi. Dukkanin waɗannan kullum sai mai girma gwamna ya sani? A za a kama mutum ko za a kai shi kotu sai an gaya gwamna? Ai ba aikin gwamna ba ne ba. Jami'an tsaro su nasa aikin, kotuna su nasa aikin, kowa ya nasa aikin, haka shi ma gwamna ya nasa aikin. Amma in kana magana wai wasu individual haka da sauransu, wani abu ne wanda yake hankali ko kuma ce ayyukan mai girma gwamna na gabansa sun sha kansa, wanda ba ma zai zo tunanin wai wasu an kama wani ko an saki wani ko an wannan ba da sauransu. Wannan kawai wani abu ne wanda mutane suke son su yi amfani da shi wajen maybe cimma wani buri nasu domin su haifar da wata hayaniya. Amma bai san an kama ta ba, in an kama ta ma bai san in an sake ta, bai san an sake ta ban an sake ta. Ba shi da alaka, ba hurumin gwamna ba ne a kama mutum a kai shi kotu, kotu sai mai hukunci ya sa baki a ce an cire shi. Idan gwamna yana da hurumi, hurumi ne na Na'am.
Amma Haji Sanusi, yawa abin da wasu suke magana a Kano shine cewa kamar ita Murja Kunya ta ce akwai wasu bayanai da in dai har aka ci gaba da tsare ta, Za ta fito da su kuma wanda za su iya girgiza gwamnati kuma za su iya bata sunan gwamnati. Shi yasa ake zargin kuka gwamnatin ku ta sa hannu a ciki, ko ma da shi ba gwamna ba.
To ai wasu ka ce, su waye wasu? Kuma idan kana maganar wannan zargi kowa da sauransu, ita Hizba ba ƙarƙashin gwamnatin Kano take ba? Ba Hizba ce aka ce ta kamo ta ba? Hizba ta kamo ta ne saboda watakila ta ga cewa ta karya doka ta addinin Musulunci, kuma aikin Hizba kenan. Saboda haka aikin Hizba daban, aikin kotu daban. Hizba ta yi nata, kotu ta yi nata. Hizba tana ƙarƙashin gwamna, kotu tana ƙarƙashin babbar jojin jiha. So kotu ba ta ƙarƙashin gwamna, saboda haka gwamna baya shiga hurumin da ba nasa ba.
To a yanzu da shi gwamna Abba Kabiru Yusuf ya ji labarin cewa Murja ɗin an bada ta fita ba tare da an bada beli kuma an kammala shari'a ba, kamar menene ya ce kuma meye matsayarsa?
Har yanzu babu tabbas Murja ta fita ko bata fita ba. Ba mu da cikakken bayani. Jita-jita ce, kai ma ka ce ana zaton, ina zuwa. Kai ma ka ce ana zaton. Saboda haka akwai yiwuwar gobe akwai kotun da za a gabatar da Murja. Idan mun ga Murja ta zo kotu, watakila a matsayin ku na 'yan jarida sai ku tambaye ta daga ina ta fito, daga kurkuku ta fito ko daga gidansu, mu ma sai mu samu labari. Amma duk wannan magana da ake faɗa, kai ma abin da kake gaya min duka magana ce ta jita-jita. Har yanzu babu wata tartibin magana, amma abin da nake so mutane su fahimta shine da kama Murja da sakin Murja, idan ma an sake ta kenan, ba su da alaka da umarni ko wani rashin umarni daga mai girma gwamna kai tsaye.
Eh, shine dama abin da nake son in ce, kamar ita mai magana da yawun gidan gyara hali na Kano ya tabbatar da cewa Murja ba ta hannunsu.
To idan Murja ba ta hannunsu, kaga ai hukumar gidan yari tana ƙarƙashin shugaban ƙasa ne. Hukuma ce ta gwamnatin tarayya. Kuma gwamna ba shi da hurumin da zai ce a fitar da wadda ake zargi akan sharaɗi. Bai ba da umarnin a sake ta ba. Abin da duk ya faru aiki ne na hukuma, aiki ne na shari'a, wanda abin da ya shafi shari'a kuma gwamna baya sa hannu. Ina mai tabbatar ma duk abin da ya shafi shari'a baya sa hannu. Ko ni ne na yawa hukuma laifi aka kama ni aka kai ni kotu, gwamna ba zai sa hannu a fidda ni ba, ballantana wata Murja.
Mai magana da yawun kotunan shari'ar Musulunci na Kano ya ce kamar ɓangaren gwamnati ne, gidan rediyon Arewa ya ce ya rawaito shi yana cewa ɓangaren gwamnati ne ya buƙaci a bada Murja domin a faɗaɗa bincike, ma'ana ba ku kuka buƙaci ku faɗaɗa bincike kenan gwamnatin Kano ba.
To ai ka san an ce ɓangaren gwamnati, aikin gwamna ne bincike? Gwamna yana kama mutane ne? Gwamna yana bincike ne akan masu laifi? Ai wannan aikin 'yan sanda ne da DSS da su Hizba da sauransu. Saboda haka sai a je a bincika wane ɓangare ne na jami'an tsaro yake faɗaɗa bincike, wane ɓangare ne ya samu wani ƙorafi akan Murja wanda har yake ganin cewa zai tuhume ta a gaban kotu. Duka wannan maganar duk inda aka kewayo aka kewaya ba ta da alaka da gwamna ko ofishin gwamna.
Ana ganin ita Murja Kunya 'yar TikTok ta tallata wannan gwamnati kuma ta yi goyi bayan ita wannan gwamnati, kamar wane tabbaci za ka bada cewa gwamnati ba za ta shiga ta fita ta yi katsalanda a cikin wannan abu da ake zargin ma ya kamata a ce shugaban hukumar Hizba ya bar muku gwamnati saboda kamar za ku yi masa katsalanda?
Haba Malam Zaharabin, ai sabo da kaza baya hana yanka ta. So saboda haka wannan wani abu ne wanda yake abin da ya shafi hukuma ko ya shafi hukunci. Idan kai laifi ya kamata a hukunta ka daidai da laifin da kai. Idan ba kai laifi ba ya kamata a yi maka adalci. Dan wani ya taimaki gwamnati ko kuma ya taimaki siyasa wajen shigowar gwamna akan abin da ya shafi gwamnati, wannan ba hurumi bane da zai sa a ɗaga masa kafa ko ya karya doka a ƙyale shi, ko ya taka doka a ƙyale shi. Waɗannan abubuwan ba su da alaƙa da juna. Ni nake baka misali yanzu, ko da ni a karan kaina a matsayina na mai magana da yawun gwamna, idan na yi laifi doka za ta bi ta kaina, kuma gwamna ba zai bi doka ya ce a'a wai a tsallake a yi alfarma ko a sake ni ko a yi min wani abu ba. Gwamnan Kano da nake magana da yawunsa, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, baya shiga hurumin kotu.
Alhaji Sanusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, DW Hausa tana godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Na gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Muna ta magana a kai. Wani abin kunya da aka tafka. Mu muna ta jira mu ji mai gwamnatin za ta ce, shiru. To amma ko ma menene ta fito, mun bata da yan media.
Ko ba haka ba? Duk wanda zai iskanci da Allah kare fasa. An fahimta? A ai wali kulli fir'aunun daga Musa sada. Duk lokacin da aka ce an samu wani fir'auna ya taso, sai Allah ya kawo masa annabi Musansa. Ko ba haka ba? Akwai ranar kilmuwa. Amma mu abin da muke faɗa na cewa wai Daurawa ya yi murabus, ya sauka daga kan kujeran, ko wani abu makamancin wannan shine mafita, ko kaza, ko an rena Daurawa, ko an yi kaza, duk ba haka ba ne. Daurawa ya murabus, to mu ba za mu ce ba ko kare yi. An bayanci abin da kyau? Amma mu mun dai ce a gyara, a gyara. Sannan malamai kuma daga yanzu idan bai buɗe, ko ba gaba? Idan muka ci gaba da barin 'yan siyasa nan suna jagoranci, mu muna koma gefe, sai dai mu zama 'yan amshin shata, sai an samu gwamnati a zuwa appointing ɗinka, appointing ɗin da ba zai taimake ka ba, ba za a bari kai abin da ka dace ba. Gwamma mu ma mu shiga siyasan nan, mu furka fitowa takara, ko ba haka ba? Idan muka koma masallaci muna ta wa'azi, malam, wa'azi kaɗai zai gyara idan ba mu da doka da hukunci a hannunmu? Yanzu abubuwan da Daura ya shekara shekaru yana wa'azi, ya gyara shi bayan kamar yadda ya gyara bayan ya samu iko da zama shugaban Hisba? Abin da yake iya yi sai shekara 20 bai yi shi ba lokacin da yake wa'azi. Kenan kaga ba wa'azin ba ne muhimmancin sosai sama da samun dama na ikon gudanar da aikin gwamnati. Ai jihar mu ne, mu kuma ke da jama'a, ko ba haka ba? Ko muke da jama'a. To mu dai muna faɗa cewa gaskiya malamai idan mai buɗe, almajirai idan mai buɗe. Ya kamata lokaci ya wuce, lokaci ya wuce da ya kamata a ce wai ko da yaushe aikin mu shine bin bayan 'yan siyasa. Kamata yi tun da dai mu mun sani cewa mu muna da yakinin addinin mu yafi komai, ko ba haka ba? To mu aje duk wani abu, mu cire. Me ake cewa? Ba an ce a cire gen malanta ba? To za mu iya cirewa mu shiga harkar siyasa. In kuma mun shiga, mu ce uban duk kowane dan iska, ko ba haka ba? Amma ba haka ba, in kun bar irin waɗannan mutanen akan mulki, na rantse muku da Allah, yan fit ɗaya, yar fim ɗaya, na rantse da an baku da Allah, a wajen su tafi duk malaman Najeriya. Ina gaya muku wannan magana, tafi duk malaman Najeriya. Ai mun taɓa haɗuwa da wani ɗan siyasa, sai na gaya mai magana. Babban ɗan siyasa ne a ƙasar nan. Na ce mishi, wallahi abin da kuke ba kwa kyauta mana. Ku kun san muna da amfani, amma ku riƙa ɗaukan wa'innan 'yan nanayen sun fi muhimmanci. Yanzu malami fa duk ƙoƙarin da zai yi ba wa ɗan siyasa gudunmawa, na rantsi da Allah bai fi su ɗauko miliyan 2 zuwa 3 zuwa 5 su bashi ba ko 10. Amma Rara za a ɗauki 1 biliyon a bashi. Rara sai da ya je Sokoto ya dawo da motoci 100 da biliyoyin kuɗi, miliyoyin kuɗi ya dawo da su. Rara fa bai karatun addini, bai karatun boko ba, waƙa kawai ya iya. A yi mana, wallahi bai karatun addini, bai karatun boko ba. Tsaran ma yana kai za ga alaran mana waƙa, ƙara mana rawa, gardi ya ina gardin waƙa ko? Wallahi malam, gaskiya sai mun canza tunani a ƙasar nan. In ba haka ba, kullum mun dinga zuwa muna Allah ya sa wajen wa'azi kenan, ko wallahi ba za ta fishe mu ba. Dole malamai su shiga siyasan nan kawai kawai, kamar yadda Malam Ibrahim Khalil ya fito gwamna a Kano. Kawai wani lokaci 2027 kawai a ga wani malami ya fito, kuma wallahi daga nan za mu yi wa'azi, mu ce in ba ku zaɓe shi ba, kun ci amana Allah, kun ci amana manzo Allah. A to aka kafarta mutane ma akan Buhari, bare wani shehi? A ko kuwa akan Buhari nan ba abin da ba a yi ba, bare kuma wani babban malami kamar irin Daurawa ya fito nan gaba. Kawai mu ji an ce kawai Malam Pantami ya fito gwamnan Gombe, kaga shi kenan ai. Daga nan za mu ce to far da aini, kowa sai ya zaɓe shi, saboda aiki za wa addini da al'umma. Allah ya kiyaye, Allah ya samar da zaman lafiya, ya amintar da mu. Gaskiya a ji tsoron Allah. Shi Daurawa zai iya abin da zai iya ne, sai sa ban ba shi laifi ba ko kada, ko ba haka ba? Zai iya abin da zai iya ne. In akwai wani hanya da wani gyara da za a iya yi, to zaman sa wajen ya fi alheri sama da tashin sa, ko ba haka ba? Yawwa, wannan shine wanda suke cewa ya sauka, ba masa da za a kawo ba. Gwamma a ci gaba da gyara abin da za a dan iya gyara. Allah ya sa mu dace.